To jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri naku na Teach Crypto akan wannan tasha taku mai albarka ta Arewa TV. Idan wannan ne farkon shigowar ka, kalmar like, kamar subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Har yau kullum ni ne naku Abdul Jalal. Kar ku manta kuma na following a Facebook da Instagram. Bayan haka muna da group na Telegram, zan ajiye muku link ɗin a ƙasan description a ƙasan wannan bidiyon.
Zan nuna muku yadda ake forex trading akan wannan application mai suna Bybit.
Assalamu alaikum, kamar yadda na muku alƙawari zan nuna muku yadda ake yin trading na future, wato forex trading akan Bybit. Yanzu zan nuna muku yadda za ku yi switching na account naku zuwa demo account, yadda za ka koyi trading ɗin har lokacin da za ka iya, zuwa lokacin da za ka iya abun nan. Gashi nan, nan saman nan za ka danna in ka shiga kenan kamar haka, ka koma kan wallet naka, za ka kalli nan an rubuta demo account. In ma bai nuna ma ba, za ka zo kan wannan, gashi nan drivers view ɗin nan. Gashi nan a nan wannan drivers view ɗin nan, in ka shiga ka danna shi kamar haka zai nuna ma, sai ka ja ƙasa, ka ɗan ja ƙasa zai nuna ma real account, demo account, sai ka danna demo account. Da shike ni na riga da na canza shi zuwa demo account, gashi nan kuma trading da nake yi da shi akan shi. Wannan jiya ne na shiga na saya, gashi nan na shiga na saya na 'yan daloli haka. Gashi nan lokacin da na value da na saya da shi, quantity kenan. Gashi nan kusan za a ce 500 nawa ne, 58, 58,000 da nawa ne, 58,083. Gashi nan dai lissafin dai a nan. To lissafin riba na dai da na ci, na yi opening position ɗin akan long ne. Zan nuna muku yadda za ka yi opening na position ɗin da yadda za ka gyara leverage naka domin samun riba ko kuma gujewa asara. In ka ga riba ne nake ci, riba na ci riba kusan na 4,000 da wani abu ne yanzu a nan kenan a cikin ƙanƙanin lokaci. Gashi nan. Sannan ga na ƙasa kuma shi ma gashi nan 14,000, wannan 114 za a ce kenan. Gashi nan a nan. Sannan kuma sai na ƙasan nan shi ma trading ɗin guda uku ne na buɗe. Gashi nan shi ma kamar yadda kuke gani riba ne nake ci. Yanzu zan nuna muku inda za ka, yanzu bari mu closing na position ɗin nan tunda an ci riba a kai. Zan nuna muku yadda za ka zaɓi coin sannan kuma ka hau ka yi trading da shi. Gashi nan a nan ɗin nan wajen ɗigo ukun nan, nan za ka danna ka zaɓi coin da za ka yi trading da shi. Ga coins ɗin kamar yadda kuke gani a nan, duk wannan coins ne masu tashi, trending coins na a kai za ka hau sai ka danna wanda za ka saya. Yanzu bari mu danna wannan tunda na ga ta yi ja. Tunda za mu placing na order mu ne akan long, za ka yi akan short in kana tunanin faɗuwa za ta yi. Yanzu kamar haka kun ga yanda purchase ɗin ta yi a nan, ta tashi, ta tashi, ta tashi, ta tashi, ta tashi har zuwa nan, a nan ta ɗan sauka, a nan ta ɗan tashi, a nan ta ɗan sauka. To ni a tunanina dai yanzu za ta ƙara tashi ne ko izuwa nan haka sai mu sayar da ita. Ka tabbatar ka yi lissafi irin naka wanda zai abun nan. Zai duk da dai coin ba ta da tabbas za ta yi komai akan inda lokacin da ta take so. Yanzu dai ni ina kaman tashi za ta yi. Amma dai kamun nan bari Nuna muku yadda za ka saya, ka danna wannan long ɗin in kana ga tunanin tashi za ta yi. Sai sannan kuma sai nan sai za ka zo nan cross nan, cross 10x nan, in ka danna shi kamar haka. Cross 10x nan shine cross margin kenan. Cross margin akwai, muna da isolated margin, muna da cross margin. Kamar yadda kuke gani a nan babu isolated margin, sai dai cross margin. Cross margin ɗin nan tana nufi idan ka kusan liquidating na kuɗinka, kuɗinka ya kusan ƙarewa, an kusan cinye kuɗinka, za ta ɗan ɗibi kaɗan daga cikin wallet naka na forex trading ta ɗan ƙara domin gujewa kar ta yi liquidating. Isolated margin kuma iya kuɗin da ka ɗaura a kai ka saya tana ƙarewa, to shi kenan ka yi liquidating kenan. Kamar yadda kuke gani, amfanin jan wannan abun shine wannan ƙara samun ribanka ko kuma faɗuwanka. In kana tunanin za ka ci riba ne sosai a kai, sai ka sa yanda za a ringa ɗaukan kuɗinka da yawa ne ko kaɗan ne, gashi nan. Za ka iya cikawa har zuwa ƙarshe, za ka iya rage leverage kuma. In kana tsoron kar a shanye ma kuɗinka da yawa, kuɗinka ba mai yawa ba ne, to a shawara dai ka kai ta zuwa 2 ko 1. Amma dai wannan shi ba za ka ci riba sosai ba, amma dai ya fi amfani don saboda gudun kar ka yi liquidating. In ka gama sai ka zo ka danna wannan save ɗin, shi kenan ka yi saving kenan. Yanzu sai ka danna, sai ka zo nan sai ka sa amount da kake son ka saya. Misali ace ka saka $100, sai ka sa dala ɗarin ka a nan. Ka danna haka sai ka zo ka danna long. Ma'ana kenan ka tunaninka zai tashi kenan. Ka danna long sai ka zo ka yi confirming na purchase naka, gashi nan kuna gani kamar yadda kuke gani mun saya kenan. Gashi nan mun saye ta. Yanzu bari mu ɗan bari in ɗan bar muku bidiyon kaɗan mu kalli ya take ciki. Gashi nan. Ga ta nan a nan mun saye ta na $100, amma dala 99.96 sun ɗan ɗauki waɗansu kwabanni na abun nan na gas fee. Yanzu kamar yadda kuke gani kasuwan tana ja, muna ɗan yin asara kenan, amma asaran ba yawa don ko na dala ɗaya ba bai kai ba asaran, gashi nan kuna gani. Wato forex trading tana da daɗi sosai idan ka mai da hankali ka koya. To a cikin wannan demo account ɗin za ka koye ta sosai ka iya. Bayan ka iya sai ka zo ka sa kuɗinka ka yi amfani da shi. Bari zan ɗan bar mana bidiyon kaɗan saboda ku gani da idonku, ku gani irin riban da za ka ci idan ka yi lissafi daidai. Idan kuma ka yi ba lissafin ka bai yi daidai ba, shi ma ga asaran da za ka yi. Yanzu bari mu je mu kalli bar chart ɗin ya take. Yanzu kun ga chart ɗin. Gashi nan a inda muka saya, a inda muka saye ta, inda aka ɗan rubuta B ɗin nan, wato buy da muka yi kenan. Dan iya lokacin nan ga tashin da ta yi yanzu ana haka. In kana son ka kalli yawan mutanen da suke saya sai ka ɗan ja abun nan ɗin ƙasa, ka zo ka danna ga book ɗin nan, ga trade, ta wajen trade ɗin nan za ka danna kamar haka. To za ka kalli me ake yi. Gashi nan. Kun gani waɗansu suna danna short, waɗansu suna danna long. Amma masu long ɗin sun fi yawa. Don na gaya muku dama an riga da an yi tayin ƙasa a kasuwan, an yi tayin ƙasa. Yanzu a tunaninmu tashi za ta yi, to kai ma haka za ka yi Za ka yi lissafi na naka na kanka. Ka kalli ya take ƙasa, ya take sama. Sannan kuma idan har wannan zai iya baka wahala, ina da group a Telegram. Za ka shiga ka yi joining. Zan bar muku link ɗin a description a ƙasa, inda za ka tambaye ni ka ce min, gashi fa kai ka ga coin ɗin nan, yanzu me za a yi ne? Zan shiga in duba ma in ga in har lokacin saya ne, zan ce ma to wane ka saya. Kuma lokacin da ba saya za a yi ba, short za a yi, zan ce ma wane kai short. Amma ita coin unpredictable ne. Komai zai iya faruwa akan coin. Za ka gama iya lissafin ka sai ka ta canza maka lissafi tunani. Yanzu kuma kaman za mu ce short ya fi yawa. Duk da dai an yi raba daidai. Yanzu bari mu koma mu je mu kalli asara muke yi ne ko riba muke ci. Har yanzu dai gashi nan muna dai yin asara ne amma ba yawa. Gashi nan 0.07, wato USDT mu kenan. Abun amfanin wannan kuke gani asaran da baya ja ɗin nan sosai saboda mun yi amfani da cross margin 2x. Da ace mun ja leverage ɗin, da ace mun ja wannan leverage ɗin ya yi yawa, to da asarar tamu za ta riƙa yawa. Shine a matsayinka na ɗan koyo ka ɗan ja shi zuwa 2 ɗin ko 1 ka bar shi don saboda asaran kar yayi yawa. Amma riba za ka ci kai dai kamun nan dai ka zo ka koya. To wannan kenan. Iya bidiyon kenan da zan nuna muku a yau, kar na ja ta tayi tsawo sosai. A bidiyo na na gaba zan nuna muku application ɗin da suke ba da bashi ka zo ka yi forex trading, sannan su sallame ka, kai ma su ɗauki abun da suke so a ciki. Haka za ka tara jarinka na kanka, kai ma ka kama forex trading da shi. Da fatan wannan bidiyon ya burge ku. Wannan bidiyon ya burge ku, ku danna mana like, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, da zaran na ɗaura bidiyo kamar haka mai amfani za ka samu. Sannan ina da Facebook handle, ku hau ku yi min follow, sannan ina da Instagram handle, ku hau ku min follow, sannan akwai Twitter handle. Bayan haka kuma muna da group na Telegram inda za mu tattauna, inda za ka min tambaya kai tsaye in baka amsa.